Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, kamar yadda aka saba, yau ma gashi mun shigo muku da wani sabon magani wanda yana nan a cikin al'umma kuma kowa yana yin amfani da shi, to ko kuma kowa ya san shi amma kuma ba a cika yin amfani da shi ba, wanda yake ɗauke da magunguna kala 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 a jikinsa. To alhamdulillahi, kafin mu ci gaba ko kuma mu gaya muku sirrin wannan magani, yana da kyau idan wannan ne farkon shigowar ku wannan gida namu, ku latsa mana subscribing kuma ku latsa alaman ku yi subscribing, ku latsa alaman ƙararrawa domin ku ƙara mana ƙwarin gwiwa akan wannan aiki namu. To alhamdulillahi, wannan abu da kuke kallon shi ba wani abu ba ne ba, shine amma furen zogale ne. Wannan shine ake cewa furen zogale. Zan ƙara maimaita, wannan shine ake cewa furen zogale ne. Bayan an riga da an tsigo shi ko kuma an ɗauko shi an ajiye shi ya yi bushewa irin bushewar ɗaki. To shi ya sa muka ce shi ma ba za mu ƙyale shi ba, tunda da akwai shi a sauran gidaje, a unguwanni, a gonaki, duka gabaki ɗaya ana samu. To muka ce ba mun yi shiru akan furen zogale ba, shi ma ya kamata mu kawo shi, mu kawo amfanin da yake yi a jikin ɗan adam gabaki ɗaya. To alhamdulillahi, kamar yadda aka gani, furen zogale yana yin magunguna da dama kamar yadda uwar, ma'ana ita saiwar da kuma itacen da sassaƙen da ganyen suke yi gabaki ɗaya. To shi ma yana taka rawa wajen taimakawa ɗan adam a gyaran jiki ko kuma karewa ko kuma magance wasu sauran cututtukan kamar yadda kuke gani. To kamar yadda kuke gani, furen zogale ana daka shi ne, in aka daka shi ya zama gari, bayan ya riga ya zama gari, to za mu faɗi kuma yadda ake yin amfani da shi a sauran cututtuka. Na farko, wanda suke da matsala ta sanyi, matsalar sanyi, kowane irin sanyi da kuka sani, furen zogale zai magance muku shi gabaki ɗaya. Na biyu kuma, wanda suke da matsala irin ta saurin inzali, mace ce ko namiji, to furen zogale zai magance muku wannan matsalar, kowace irin matsala ce irin ta saurin inzali. Sannan kuma wanda suke da matsala ta ciwon mara lokacin al'ada, furen zogale zai magance wannan matsala. Wanda suke da matsala a wurin wajen biyan buƙata, ma'ana wajen tsugunniya a bayi, ƙaiƙayin dubura, za ka ji wani yana cewa in ya tsugunna duburarshi tana tsatsagewa, in ya tsugunna ba haya, ko kuma ƙaiƙayin dubura, duburarsa tana yin ƙaiƙayi. To zogale ko kuma in ce furen zogale yana magance wannan matsala. Sannan kuma wanda suke zuwa su tsugunna a bayi da ƙyar suke ba haya, ya yi tauri ya yi ƙiƙir, to furen zogale in aka sha shi yana magance wannan. Shi ne ake ce mai da Larabci ake ce mai al-imsak kenan. Saboda haka akwai sauran magunguna akai-akai bi iznillahi ta'ala da furen zogale yake yi, za mu kawo muku su ɗaya bayan ɗaya. Fatan mu dai kar ku mance da ku yi subscribing kuma ku latsa alaman ƙararrawa domin ku ƙara mana ƙarfin gwiwa, da kuma zarar mun ɗora shi kai tsaye za ku gan shi, alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Ni Adrakana ina godiya, mu haɗu a bidiyo na gaba. Mun gode.